Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. ‘Yan uwana mata da muke ɗakin wannan taro, ina yi mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, barkanmu da haɗuwa a wannan taro wanda yake na musamman da wannan ƙungiya ta masu lalurar ji ta ƙasa reshen jihar Kano suka shirya. A taro wanda aka tanadar da shi ko aka samar da shi domin ya zamanto an samu wayewa da tunatarwa akan abin da ya shafi addini da kuma rayuwa. Wanda matashiyar maganar da ni aka bani, za a yi magana ne akan ƙa'idoji na addini ko tanade-tanaden da addini ya yi akan abin da ya shafi zamantakewar aure ta fuskar haƙƙoƙin da mace take da shi nata da take jira a bata, haƙƙoƙin da miji yake da shi nashi wanda ya rataya a kanta, da kuma abin da ya haɗa su da ita da shi ɗin na haƙƙoƙi, sannan kuma yaya fahimtar addini take ko ƙa'idar addini take akan manufa ta ita zamantakewar aure ɗin gabaki ɗaya. Waɗannan su ne abubuwan da bayaninsu ya same ni akan cewa ana buƙatar ya zamanto tattaunawar ta ƙunsa. Saboda yanayin malama da yanda abun yake yana da wahala, don haka zan taƙaita magana, ba za mu yi mai tsawo ba saboda kar ta gaji. So na farko, aure kamar yadda muka sani ibada ce mai girma a addini wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta, kuma shar'anta aure ya samu ne ta hikimomi da yawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta ɗan adam a halittarsa, an ɗabi'antar da cewa kowa yana buƙatar kowa. Jinsin namiji yana buƙatar mace a cikin rayuwarsa, kamar yadda mace tana buƙatar namiji a cikin rayuwarta, saboda su samu takamul, ma'ana su samu haɗuwa da juna da cike wa juna gurbi. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. A komai da muka sani na halitta, Allah ya halicce shi ɓangare biyu, namiji da mace. La'allakum tadhakkarun, ko kwa yi tunani, ko kwa yi tuntuntuni, ko kwa fahimta, ku fuskanci lallai akwai hikima a cikin haka. Wannan a ɗabi'a kenan. Shi yasa kamar a Turanci da ake cewa positive da negative, in suka haɗu sai su ba da abin da ake so. Abu na biyu shin da shine a addinance, Allah sai ya shar'anta aure, ya sa mishi wasu ƙa'idoji da dokoki da za a samu nutsuwa a cikin wannan auren. Da haka abin da nake so mu gane a nan farko shine aure wani abu ne da Allah ya samar a halicce, ɗan adam yana buƙatar sa, sannan a addinance Allah ya shar'anta kuma ya sa mai ƙa'idoji, ba a bar shi kowa ya yi yanda yake so ba. Zuwan addinin Musulunci ya samu al'ummar Larabawa a wancan lokacin a jahiliya kara zube, suna yin auren ne yanda suka ga dama, suna yin shi babu ƙa'ida, babu doka. Namiji sai ya auri mace babu adadi, adadin da ya ga dama zai zuba a cikin gidansa, in ya ga dama kuma duk ya sallame su, ba su da wani haƙƙin da za su zo su nemi sai an sauke musu wannan haƙƙi, ba su da wata doka wadda za ta ƙwatar musu ta mutunta su a 'ya'yan wannan, babu. Ya samu mata a ƙasƙanci akan abin da ya shafi zamantakewar aure da zalunci ta kowace fuska. To da shari'a ta zo sai ta gyara waɗancan gurɓatattun tsarika, ta zubar da duk wannan nau'i na aurarraki wa'inda ake yin su ba ƙa'ida ba doka, namiji ɗaya ya auri mata da yawa ya tara su, mace ɗaya maza da yawa ta yi ta mu'amala da su babu ƙaidi. Namiji in ya ga dama in an haifi ɗan ya yadda ya karɓa nashi ne, in bai ga dama ba kuma bai karɓi ɗan ba shikenan, ɗa a haife shi ba a da takamaimai waye mahaifinsa, sai dai a kirawo masu tantancewa da sanin nasaba da gano, idan an ga wannan a iya cewa wannan ɗan gidan su wane ne, sannan a gano ina babansa yake. Duk wannan ƙasƙancin addini sai ya zo ya rusa shi, sai ba wa aure tsari, ya ba wa aure doka. Namiji aka mai iyakar matan da zai iya aura, su ma fa sai idan zai iya ɗaukan nauyinsu da haƙoƙinsu. Sannan kuma ita mace aka tsayar da ita a guri guda saboda Manufofi da hikimomi da suke a cikin haka ɗin masu yawa. Wannan ta fuskar wannan ɓangaren kenan. Abu na biyu, aure yana da manufofi. Daga cikin manufofin aure akwai kamewa da tsare mutunci daga aikata alfasha. Ɗabi'a ta ɗan adam da Allah Maɗaukakin Sarki ya samar mishi da ita, wanda ake cewa kamar natural needs, abin da ɗan adam yake buƙata na wannan mu'amala tsakanin namiji da mace, sai Allah ya samar mata rumfa. Ba a ba wa namiji dama ya je can, ya je can, ya je can ba, ba a ba wa mace dama ta je nan, ta je nan, ta je nan ba. Sai aka samar da aure saboda a yi duk abin da za a yi cikin mutuntaka, cikin kariya, cikin tsare kimar kai, cikin abin da yake babu tozarci a ciki. Sannan tun da yake wannan mu'amala ita ce ɗaya ɗayar hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya samar domin wanzuwar jinsin ɗan adam, in an yi ta ne za a samu rabon 'ya'ya, to sai aure ya zamanto kariya ne ga waɗannan 'ya'ya da za a haifa. Duk ɗan da aka haife shi a cikin ni'imar aure, a cikin inuwar aure, shi yake da matsayi, shi yake da alfahari da kansa, shi yake jin cewa shi cikakken mutum ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya mai gata. Zai shiga cikin al'umma ba tare da yana jin damuwa ba ko yana jin za a faɗi wani abu a aibanta shi da shi. Kun ga a nan abu na biyu kenan, aure ya zamanto kariya ne ga 'ya'yan da za a haifa. Za su ji cewa an aure, an haife su cikin ni'ima ta abin da ya shafi aure na sunna, kuma ba zai ji wani ɗar shiga cikin al'umma ba. Amma duk kirkin mutum aka ce an same shi ta wannan hanya wadda take ba aure ba, duk nagartar shi, yana jin wani abu a ƙasan zuciyar shi na rashin jin daɗi, saboda ga ta hanyar da aka samar da shi, sai zamanto a al'umma yana jin takuruwa. Wataƙila ma wasu wanda ba su fahimta ba, ba su gane ba, laifin wani ba a kama wani da laifin wani, har sai su ringa mu'amalar shi da ƙasƙantarwa saboda wannan yanayi da ya samu kanshi a ciki. Kun ga abu na biyu kenan. Abu na uku, aure a cikinsa akwai ƙauna da tausayi da kuma jin ƙai, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa: wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ya sanya a tsakaninku ƙauna da jin ƙai, ƙauna da tausayi. A cikin rayuwar aure akwai soyayya wanda tun farko ake gina auren a kanta, kamar yadda addini ya faɗa. Sannan idan an zo, idan har auren nan yana tafiya akan yadda addini ya koyar, to ya kamata a ji tausayin juna tsakanin ma'aurata, ya kamata a tausaya wa juna, a jiƙan juna, ya kamata zamantakewar ta zamanto akwai ƙauna a cikinta, ya kamata zamantakewar ta zamanto akwai farin ciki a ciki. Ma'aurata suna samun sukuni daga junansu, kamar yadda Allah ya ce litaskunu ilaiha, dan ka samu sukuni ga gare ta, ita wannan matar. To in mace za ta ba wa namiji sukuni, ashe ita ma tana cikin sukunin. Don haka ma'aurata suna amintar da juna, suna samarwa da juna farin ciki, suna samarwa da juna kwanciyar hankali, suna ɗebe wa juna kewa ta fuskar abin da ya shafi soyayya da mace take buƙata daga gurin namiji, kamar yadda shi ma namiji yake buƙata daga gurin mace. Abu na abin na gaba cikin fa'idoji ko manufofi na abin da ya shafi a aure, akwai kare mutuncin kai da kuma kare mutuncin addini. Wanda yake da aure ba zai je ya aikata alfasha ba, wannan shine asali. Allah ya bashi inda zai sanya buƙatar shi ta ɗan adam. Idan ya je wani abu koma bayan wannan, to sai mu ce a kansa bai yi ƙoƙari ya cika manya cikin manya-manyan manufofin aure ba, domin aure katanga ne da kariya. To idan kika ga wanda yake mai aure, namiji ko mace, ya je ya aikata alfasha, to sai mu ce ba a samu cikar manufa ba a gurinsa. Hakikanin manufar aure tana cikin ka bi umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, ka kare kanka daga alfasha. Shi ya sa ma hukuncin wanda ya aikata alfasha ta zina, wanda yake mai aure, ya fi zafi akan wanda bai da aure. Wanda yake bai da aure sai aka ce a yi mishi bulala, saboda ana ganin cewa ba dama aka bashi ba, amma abin da zai sa a ja hankalin shi ya aikata wannan alfasha din ya yawaita a gurinsa, saboda ba yi da inda zai sa bukatarsa a ɓangaren halal. Amma wanda yake da aure, tunda Allah ya baka inda za ka sa bukatarka kuma kaƙi ka je ka aikata wannan, to shine sai zamanto hukuncin ka ya fi zafi, sai zamanto jefewa ne. Ashe aure yana ba wa ɗan adam wannan kariya ta fuskan mutuncin shi, ta.
Ta fuskar addinin shi ya zaro tsararre kuma kamamme. Kamar yadda ko da ba zina ba, aure yana ba da kariya ta fuskar rintse ido. Mun sani Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa bayinsa maza da mata waɗanda suka yi imani da shi umarni da cewa su zamanto masu rintse ganinsu. Ba za su dinga yin kallo wanda yake shari'a ba ta yadda da shi ba cikin abin da Allah bai halatta musu ba. Namiji sai aka ce ya rintse idonsa, kar ya dinga yi wa mace kallo wanda yake na burgewa, kallo wanda yake na sha'awa, matuƙar ba matarsa ba ce ba, halaliyarsa ce. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani ya wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ka ce da muminai maza su rintse idanunsu kuma su kare farjinsu. Sai malamai suka ce ku ga yadda alaƙa take tsakanin gani da aikata wannan abun wanda yake na sha'awa ne na zuci. Saboda suna da alaƙa da juna, sai aka rufe waccan ƙofar saboda kar a faɗa cikin abin da yake ɗin na alfasha. Haka su ma mata, ya ce musu su rintse ganinsu, ba wai iya maza ne aka yi maganar rintse ido ba. To sanda ya zamanto mutum yana da matarsa halalinsa, ya fi bayuwa ga dalilin da zai hana shi kallace-kallace wanda yake na waje na matan da ba halal ɗinsa ba. Sanda mace take da mijinta, ta samu wuri wanda yake na halali da za ta ɗebe kewarta, ba za ta je ta dinga wannan kallace-kallace da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana ta ba. Don haka wannan kaɗan kenan daga cikin manufofi na aure da idan aka zamanto an samu aure ingantacce wanda ake zaune cikinsa da sukuni, to za a cika su a cikin rayuwa, kamar yadda shari'ar Musulunci har kullum tana sanya hukunce-hukunce ne da suka dace da rayuwarmu da buƙatunmu da abin da za mu mora a cikin yau da gobenmu da za su zamanto hanyar rabautanmu a duniyanmu da lahiranmu. Da haka wannan daga wannan fuska kenan. Fuska ta biyu, wanda shine magana akan haƙoƙin da ma'aurata suke da shi akan junansu da kuma abin da yake ya haɗa su a tsakaninsu. Lallai duk sanda aka ce za a yi abu da ake buƙatar ya zamanto akwai buƙatar sa mic ɗin ne? Oh, okay. Dan ce ai in dai iya nan ne ana ji. Eh. Akwai wa'inda suna ji ne? To it's okay, ina ganin kawai. In dai ba fanka za ku kunna ba. Tunda ai duk su ɗin ne kuma suna ganin ta tana yin jawabin, ni kuma in recording ne suna ɗauka ta nan, ba damuwa insha Allah. Inda fanka za a kunna ne to shine maybe. Eh, a'a, nufi na ma na ɗauka su kunna fankokin hall ɗin ne. Ba damuwa insha Allah. Duk sanda ya zamanto cewa ana so a samar da wani abu wanda za a ci nasara a kan shi, ana so a samar da wani abu wanda yake za a ci riba a kan shi, wanda za a ji daɗin shi, to dole a samu mai ƙa'ida da doka. Duk abin da aka bar shi babu ƙa'ida babu doka, to ba za a samu abin da ake so ba. Kowa zai ɗiba yanda ya ga dama. Abin da ya min daidai ni ba lallai yayi wa Malama Fatima daidai ba. Abin da ya mata daidai ita ba lallai ni ya min daidai ba. Abin da ya yi ma wa wannan al'ummar daidai, a wata al'ummar abin ƙyama ne. Abin da ya waccan al'ummar su suka ga wannan abin a ɗauka ne a ɗora shi akan wata al'ummar, ita kuma abin kunya ne a gurinta. Wannan ya nuna ashe muna da bambanci a tsakaninmu na fahimta da ra'ayi da san abin da zai faranta rai da wanda ba zai faranta rai ba da kaza da kaza. To amma sai addini ya zo sai ya tattaro mu, sai ya sa mana wasu ƙa'idoji wanda idan muka bi su, to wannan ƙa'idoji su ne turakun da za su riƙe wannan auren. Amma inda an bar mu da kanmu yanzu, ko bikin aure da aka ba mu dama, in dai ba an yi abin da yake ya keta ƙa'idojin addini ba, kowa su yi yanda gwargwadon suka samu. Shi sa sai muka sha bamban. Wasu a gurin su wannan abin aibu ne idan aka yi. Wata ƙabilar ko wani yaren su a gurin su namiji ke yin kayan ɗakin mace. Wasu kuma in aka zo gurin su aka ce kayan ɗaki, sai a ce na iyaye ne, in namiji ma yayi abun gori ne, abun kunya ne, abun mace ta ji ba ta da 'yanci ne. In za ki kwana kaza kina yi wa'incan wanda namiji ne yake kayan ɗaki bayanin iyayen mace su suke kayan ɗaki, gani suke yi me kuke yi? Kun yi wani abu wanda yake na daban, wanda su suna ganin ya ma za a yi haka ya yiwu. Mu kuma a gurin wa'inda iyayen mace ke yin, aka ce namijin yayi, sai a gan shi mu ma na daban. Gani muke yi kamar an ɗauki wata hanya da za a samu wata matsala ko wata ɓaraka a cikin auren, ko 'yar za ta rasa 'yancinta ko wani abu makamancin haka. Da haka shi yasa saboda wannan bambance-bambancen a tsakaninmu, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya waɗannan ƙa'idoji Waɗanda suke haƙoƙi ne na kowanne ɓangare don ya gane, kuma su ne a asali. Duk abin da zai biyo bayan su mai sauƙi ne. In aka samu wa'innan, to rayuwar aure ana sa ran za ta samu sukuni. Akwai haƙoƙi waɗanda suke mace take da su akan mijinta. Zaman mu na mata ne, amma me yasa za mu faɗi wa'innan haƙoƙi da mace take da su akan miji? Don ki gane me haƙƙinki, me ba haƙƙinki ba. So tari ana samun matsaloli a cikin zamantakewar aure na abin da ya shafi rashin sanin haƙƙi. Wata abin da ba wajibi bane ba sai ta dinga ganin dole ne a mata, in ba a mata ba ma har a samu matsala, har auren ya kai ga rabuwa, har auren ya kai ga tashin hankali, har a samu ɓatawa, ai baran-baran da ake cewa. Ma da take nema wannan abin ba haƙƙinta bane ba, ba abu bane ba da shari'a ta ɗora wannan miji sai ya mata. To shi isa nake so dukkaninmu mu saurara kuma mu fahimta menene haƙoƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar namu wanda ya ɗora akan mazajenmu, don mu gane me abin da in an yi mana haƙƙi ne, me abin da in an mana kuma kyautayi ne. Haƙƙi na farko ko ɓangare na farko shine haƙoƙi waɗanda suka shafi kuɗi, abin hannu da za a iya amfani da shi gurin sauke wannan haƙoƙin. Mace tana da haƙƙin a biya mata sadaki, matuƙar ba ita ce ta ga dama ta yafe wannan abun a kanta ba, wanda babu aure sai da sadaki. Kuma wannan sadaki hakkinta ne a ƙa'ida ta addini, ita za a danƙawa, ita za ta yi yanda take so da wannan kuɗin nata, nata ne halak malak, Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta da cewa a bata. Da haka wannan shine mataki na farko, ko in ce haƙƙi na farko na abin da ya shafi kuɗi. Wannan sadakin za a bata ne a hannunta kai tsaye? A'a, ba bata za a yi ba, waliyinta za a ba wa zai ɗauko ya bata? A'a, shawara za su yi da waliyinta, ga sadakin ki nan, amma za mu yi miki kaza da kaza da shi cikin abin da yake amfanuwarki ne. A ƙarshe dai wannan abin menene shi? Mallakinta ne, haƙƙinta ne, kuma ba a aure sai da shi. A lokacin za a bada sadakin ko kuma za a jinkirta a yi alƙawarinsa? Shine ake cewa naƙadan ko da ajalan. Yanzu yanzu shine naƙadan, ga wuri ga waina, ga ɗaura aure, ga biyan kuɗin sadaki, cash ko transfer duka. A'a, ba a lokacin za a bayar ba, za a yi alkawari ne a ce nan gaba za a bada sadaki, sawa'un an ambaci adadin ko kuma ba ambace shi ba, sai a nan gaban nan watakila, kamar yadda yake malamai suna da maganganu akan wannan. Amma dai a ƙarshe abin da nake so mu gane, mace tana da haƙƙin cewa a bata sadaki. Abu na biyu, mace tana da haƙƙin annafaka, abin da ake cewa nafaka a larabce ko a gurin malaman fiƙihu shine ciyarwa. Tana da haƙƙi a bata abin da za ta ci, tana da haƙƙi a bata abin da za ta sha, tana da haƙƙi a bata abin da za ta tufatar da kanta, za ta sanya na sutura, tana da haƙƙi na idan lalurar rashin lafiya ta kama mata a tsaya mata, a neman mata abin da ya shafi na harkar lafiya ɗin nan. Wannan shine annafaka, ciyarwa da za a yi ma mace. Dole ne miji ya ci da matarsa, dole ne ya saman mata abin da za ta sha, dole ne in ba ta da lafiya ya neman mata lafiya, ta je asibiti a rubuto magani ya siyo mata magani, in an ce allura ya biya kuɗin allura, in an ce kuɗin kwanciya asibiti ya biya kuɗin kwanciya asibiti. Sannan dole ne ya bata tufafi. Kuma duka waɗannan abubuwan ba cewa nake yi yadda mijin Anti Fatima zai yi dole ni ma haka mijina zai yi ba, ko in ce yadda mijina ya min dole mijin anti haka zai mata ba. A'a, hukunce-hukunce irin waɗannan ana ɗora su ne akan al'istita'a, gwargwadon yadda aka samu iko, kowa zai yi gwargwadon ikonsa. Allah ya ce fattakullaha mastata'tum, ku kiyaye dokokin Allah gwargwadon iko, gwargwadon halin da kuka samu za ku iya yi ba tare da zalunci ba, ba kuma tare da almubazzaranci ba. Da haka namiji ya ji tsoron Allah, ya sauke waɗannan haƙoƙi da Allah ya rataya na matarsa a kansa cikin abin da yake akwai adalci a ciki, bai sa ta a matsatsi ko a ƙunci ba, bai kuma yi rowa ya ɓoye ba. Allah ya ba shi dama, mai yalwatawa ya yalwata idan yana da hali, wanda ba yi da yalwa a hannunsa kuma ya yi gwargwado. Alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu, kowa zai yi gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore masa kuma ya ba shi iko. Da haka me yasa na ƙara ba da bayani akan wannan? Dan kar ki ce in kin gani a gidan wance mijinta yana siyo mata shinkafa 'yar gwamnati, ko mu ce yana siyo mata shinkafa basmati, Ke ki ce ke ma a gidanki dole sai irin wannan za a ci, bayan watakila mijinki ba yi da dama sai shinkafar Hausa ta gida. Sai ki ce a'a, ni sai an min irin wancan. Ba a haka. Allah bai ɗora mai wannan ba. Wannan wancan ko yayarki ce ko ƙanwarki ce ko wace ce ɗinki, ba a ce ke da ita abu ɗaya za a muku ba. Cewa Allah ya yi kowa a cikin mazajen zai yi gwargwadon ikonsa. In wancan mijinta yana mata ɗinki kala 10 a shekara, ke naki watakila daga sallah sai sallah zai iya yi. Kar ki ce sai an miki irin na wance saboda wancan nan ƙawarki ce, ko dan me isa daidai kike da ita a matakin zamantakewa sai an muku ɗaya. Ba haka abin yake ba. Kowa yana yi ne gwargwadon abin da yake na hali. Abu na uku ko ɓangare na uku na abin da ya shafi haƙoƙinki da suke kansa na abin da yake zai cire kuɗi ya yi su shine wurin zama. Da zaran an ce an ɗaura aure tsakanin mace da namiji, to nauye-nauyenta ya koma kansa, shi yake da haƙƙin ya neman mata inda za ta zauna. Gurin zaman nan dole ya zamanto amintaccen wuri ne, ba wanda za ta shiga tozarci a ciki ba, ba wanda za ta wulaƙanta ba, ba wanda rayuwarta take cikin garari ba. A ce an samu wani gida gashi nan gab yake da rushewa, akwai garari, akwai alamun halaka a gurin nan, kuma sai a ce sai ta zo ta zauna a wannan gurin. A'a, abin da ake so in an ce a sakanu, inda za a zauna cikin aminci, inda za a zauna cikin nutsuwa, inda za a zauna cikin kwanciyar hankali, inda za ta ji eh, nan a gida nake ba a titi take ba, ta ji cewa eh, nan a cikakken mahalli nake ba gurin da rabi da rabi nake ba. Shi ma dai irin wancan na farko, kowa zai yi gwargwadon halinsa, kuma namiji ya ji tsoron Allah ya sanya mace a inda ya san gwargwadon halin da zai iya ɗauka ne, sannan kuma a inda ya san ya dace da matsayin wannan matar da yake aure ne. Domin ta iya yiwa inda za a iya sa wance ta zauna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa ba shine inda za a sa wance ita ta samu wannan sukuni da kwanciyar hankali ɗin ba. Da haka namiji ya ji tsoron Allah ya sauke waɗannan. Wannan shine abin da ya shafi haƙoƙi na kuɗi da za a iya sawa a yi. Ɓangare na biyu na haƙoƙin mace akan mijinta shine waɗanda su ba da kuɗi ake yin su ba. Zamantakewa ce, mu'amala ce, su ma dai abubuwa ne guda uku kamar haka. Na farko akwai husnul mu'ashara, kyautata zamantakewa. Wannan ku yi mishi magana fa, Abdul Fattah ya sa abu ya tafi ya bari. Husnul mu'ashara, kyautata mu'amalar zamantakewa. Kina da haƙƙi miji ya zauna da ke da kyakkyawar mu'amala. Wasu mata suna ji a zuciyarsu in an ce miji ya an ce mace ta kyautata wa miji, ta kyautata wa miji, sai su ce kullum mu ake cewa mu kyautata, mu kyautata, mu kyautata, su ba za mu kyautata ba, su kyautata mana ba. Me yasa su ba za su kyautata mana ba? Shari'a su mata ce lallai su kyautata muku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku mu'amalance su da kyakkyawar mu'amala, kyakkyawan zamantakewa, zaman da mace za ta ji a ranta cewa kai, alhamdulillahi, wannan miji na dace, na samu amintaccen miji, na samu wanda yake kula da ni, wanda yake sauke haƙoƙi kuma yake min mu'amala mai kyau. Don mu gane yadda tasirin mu'amala take, shi sa addini sai ya rarrabe. Wani zai ciyar, zai tufatar, zai ba da kuɗin magani, amma ba kyakkyawan mu'amala, sai wa'innan abubuwan a kasa jin daɗin su. Akwai wanda kuma yana cikin halin kunci da matsi da rashi, ba zai iya ɗaukan wa'innan haƙoƙin ya yi su ba 100% ko ya kamanta a kansu, amma saboda yana da kyakkyawan mu'amala sai mace ta yi haƙurin zama da shi saboda yana da ɗabi'a mai kyau, yana mu'amalantar ta da kyawu. Da haka yana da kyau maza su gane cewa mata suna da haƙƙin su ma su kyautata musu a cikin abin da ya shafi zamantakewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Mafi alkhairin ku shine wanda yake yafi alkhairi a iyalansa, kuma ni na fi ku alkhairi ga iyalaina. Ashe alaman namiji mutumin kirki ne a ga yana zaune da iyalansa lafiya. Alaman namiji mutumin kirki ne a ga yana mutunta iyalansa, yana daraja su. Alaman namiji mutumin kirki ne a ga yana yin iya bakin ƙoƙarin su gurin sauke haƙƙoƙin da Allah ya rataya masa na iyalansa. Alaman namiji mutumin kirki ne a ga duk wani abu wanda yake sunan shi zaman lafiya, sunan shi aminci, sunan shi nutsuwa, yana ƙoƙarin ya tabbatar da shi a cikin gidansa. Duk wata nagartar namiji to a fara ganin hotonta abin da ya shafi mu'amalarsa da iyalansa. Yawwa, wannan yanzu mun gane mutumin kirki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa maza din cewa yanda alkhairi yake a tare da namiji shine fuskar wannan alkhairin ta bayyana a cikin zamantakewarsa da iyalinsa, kamar yanda ma'anar wannan hadisin ta ɗauka. Da haka a mu'amalance su da kyau, a yi magana da su Magana da take mai daɗi, mai taushi, ba dan Allah ya ɗora maka haƙƙinta ka ci mutuncinta, ka ci zarafinta, ka zalunce ta, ka gaya mata ba daɗi saboda kana ganin kana mata alfarma tana zaune a ƙarƙashin ka ba. Ba alfarma bace ba, haƙƙi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya raba ya ba wa kowa nasa. Sanda kake ci da ita, kake sha da ita, haƙƙin Allah ne. Sanda kake tsayawa akan lamarinta kai mata wannan, duk haƙƙin Allah ne. Kamar yadda ke ma sanda kike kula da gida, kike kula da tarbiyyar 'ya'ya, kike yin abubuwan da duk suke na gida na biyayya a shi mijin nan, na faranta masa, na meye, aikin Allah ne, ba alfarma bace kuka yi wa juna, kowa ibada yake yi. Da haka yana da kyau mu fahimci wannan. Ya zauna da ita da kyakkyawan lafazi, kyakkyawar mu'amala, sakin fuska, ba sa ta a kunci, ba sa ta a damuwa, yi mata abin da kasancewa zai ɗebe mata kewa, yi mata abin da kasan zai sanya ta farin ciki. Duka wannan yana cikin husnul mu'ashara da malamai suke faɗa. Abdullahi bin Mas'ud, idan ban manta ba, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ni ina yin wanka, in yi kwalliya, in yi ado saboda matata, kamar yadda ita ma nake so ta yi min wannan ado da kwalliya saboda ni. Kun ga ashe kenan wa'innan su ne ɗaliban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na farko, a gaban su wahayi ya sauka, sun fi mu fahimtar me Allah yake nufi a Qur'ani, sun fi mu fahimtar me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi, sun ga hoton zamantakewar mu'amalar manzon Allah da iyalansa. Da suka fahimci haka sai suka sanya shi a cikin aiki. Da haka shi ya fahimci cewa mace tana buƙatar ta ga abu mai kyau yanda shi ma namiji yake buƙatar ya ga abu mai kyau a gurin mace. Kana so ta yi maka kwalliya, ta yi maka ado, ta yi maka ita ma za ka yi mata wannan cikin abin da yake ya dace da ɗabi'ar ka ta namiji, kuma cikin abin da yake mace tana kwaɗayin ta gan shi a gurin namiji wanda zai ɗebe mata kewa, domin dai cika waccan manufa ɗin wadda take ta ba ma wa juna kariya. Abu na biyu cikin haƙoƙin mace game da abin da ya shafi abin da ba da kuɗi za a yi sa ba, akwai adalci. Mace tana buƙatar kai mata adalci a zamantakewarka da ita, kai da ita kai mata adalci. A zamantakewar ta tsakaninta da abokan zamanta, in ba ke kaɗai ake aure ba, kina da haƙƙin ai miki adalci. Bal ma adalcin nan lokacin da aka zo magana na abin da ya shafi haɗa mace sama da ɗaya, shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya fara yi wa mazaje jan hankali a kansa kafin a ba su daman cewa su yi aure, su ƙara aure akan auren mace ta ɗaya. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. In kun tashi aure, ku auri bibbiyu, ku auri uku, ku auri hurhudu, amma fa ba wai haka nan za ku je ku yi ba, sai idan za ku iya mi adalci. Sai malamai suka ce wannan zai ganar da mu muhimmancin da adalci yake da shi lokacin da namiji ya haɗa mace sama da ɗaya. Shi sa Allah ya sanya shi ƙa'ida da doka na cewa idan fa ka ji ba lallai ka iya adalcin nan, to kar ka haɗa, domin za a samu damuwa. Da haka kuna da haƙƙin ya muku adalci a cikin zamantakewa. Mace tana da haƙƙi na uku a ƙarƙashin waɗannan haƙoƙi waɗanda ba da kuɗi za a yi su ba, adamul idrar, ba za a cutar da ita ba. Cutarwa kowace iri ce bai halatta namiji ma wa matarsa ba. Ba zai cutar da ita da magana ba, ba zai cutar da ita da aiki ba, ba zai cutar da ita da mu'amala ba, ba zai cutar da ita a abin da yake na gangar jikinta da za a iya gani ba, ko kuma cutarwa wadda take ta zuci. Ya faɗa mata magana wadda za ta yi mata ƙaiƙayi, wadda za ta sa ta damuwa, ya ci mutuncinta ko ya zage ta ko ya tozarta ta ko ya ƙasƙantar da ita, ko duk wata kalma wadda take ta cutarwa, shari'a bata ba wa namiji dama ya yi wa mace a cikin abin da ya shafi mu'amala ba. Walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da haƙoƙi a tare da ku, suna buƙatar kuma ku cika musu wannan haƙoƙin saboda irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya rataya muku, kuma su ma suke buƙatar wannan haƙoƙin kamar yadda kuma aka sanya wasu haƙoƙi waɗanda suke naku a kansu, kuma kuke so ku ga an cika muku irin wannan haƙoƙi ɗin. Wannan abin da ya shafi ɓangaren maza kenan. To abin da ya shafi kuma haƙoƙin miji a kan mace, malamai kullum suna ƙoƙarin su yi bayanin haƙoƙin miji akan mace, wanda kuma wannan shine abin da aka fi wa'azi a kan shi, shine abin da ake kullum nunawa. Shi isa ba na gaza fahimtar cewa wannan yana daga cikin dalilan da yasa sai wasu mazan suke ganin kamar ba su da wasu haƙoƙi masu nauyi a game da mace. Sun ɗauka a ciyarwa, a shayarwa, a ba da wurin zama, shi kenan. Sun ɗauka duk yanda ya mu'amalanci mace yana daidai da ya haka.
Sun ɗauka cewa sai sun ga dama ma za su yi wannan, sun ɗauka cewa in sun miki wannan ma alfarma suka yi miki, ba wai addini suke yi ba, ba bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki suke yi ba. To wannan kuma yana daga cikin kuskuren da ya kamata mu gyara shi a cikin al'ummarmu ta fuskar tarbiyyantarwa, iyaye masu tarbiyyantar da yara da kuma malamai da suke kiraye-kiraye. In za a yi lecture 10 ko za a yi wa'azi 10 akan aure, to takwas ɓangaren mata ake kallo. In ma ina jin watakila na takaita kenan, ko zan iya cewa ma ko tara ma, wannan kashi ɗaya ko biyun shine ake kallon maza. Kuma an kalli mazan nan su ma wani lokaci yakan gagara game al'ummar lokacin da aka zo ake so a isar nan a wannan. Amma lecture akan maganar haƙoƙin mata, bayani akan haƙoƙin da suke kan mata, afwan, nuna ga abin da za su yi a zamantakewar aure, kusan kullum cikinsa ake. To ba wai ina cewa naku bai da muhimmanci bane ko namu mu mata bai da muhimmanci, amma yakan zamanto ya ɗaukaka gwargwadon yadda su ma ɓangaren mazan suka cicciɓa suka yi nasu, sai mace ta samu ƙwarin gwiwa na sauke wani abin saboda damar da suke da ita a kanmu na ƙiwama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su jagoranci, ya ba su jan ragama, ya sa su ne suke da iko a kanmu. Mu ba iko muke da shi akan mazaje ba. To idan namiji ya zamanto nagartacce, in namiji ya zamanto yana ƙoƙarin sauke haƙƙi, to mace sai ta samu karsashi, ta samu nishaɗi gurin sauke nata haƙƙoƙin da suke kanta. Da haka haƙƙi na farko na mace akwai ɗa'a ga miji cikin abin da yake bai saɓa wa dokar Allah Maɗaukakin Sarki ba. Duk sanda za a yi magana akan haƙƙin aure a al'adance da addinance, haƙƙin biyayya shine abin da ya kamata kuma ya zamo lallai a kawo shi a mataki na farko, saboda shine ruhin aure ɗin ta fuskar ɓangaren mace. Idan mace ba biyayya, in mace ba ɗa'a ga miji, in mace ba yi na yi bari na bari cikin abin da bai saɓa wa Allah ba, to babu aure. Namiji baya samun jin daɗin zamantakewa da ita, baya samun sukunin zamantakewa da ita, baya samun shi nake a sukan ai ba damuwa insha Allah. Kar mu ɗauka don ana ta maganar cewa kowa idan ga haƙƙin abin da zai yi aure ya ɗauka cewa kawai in ɗan uwansa bai yi ba matsalar shi ce. Mu tausaya wa juna, duk yana cikin rahma ɗin, jin ƙai ɗin, ka yi abun da kasancewa zai ƙarfafi ɗan uwanka akan yin abin da yake na daidai. Ai ke ba fatanki bane ba a zalunce ki, zalunci bai da daɗi. Ba fatanki bane ba ya zalunce ki zaluncin da zai kai shi zuwa ga wuta ko karɓar uquba daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kina son mijinki. To da haka gwargwadon yadda zaki masa ɗa'a, gwargwadon shi ma yanda zai iya samun ƙwarin gwiwa na kamantawa gurin sauke haƙƙinki da ma yi miki ihsani ɗin da kyautatawa ƙari akan abin da yake na wajibi. Da haka mace tana zamantowa mai alkhairi ne gwargwadon yadda ta zamanto mai ɗa'a ga mijinta a cikin zamantakewar aure. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya samar da wannan ƙa'idar, ya samar da wannan dokar. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ƙara tabbatar mana da haka ta hanya daban-daban, umarni da wannan hadisi ɗaya tak da zan buga mana misali da shi ko biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la'amartu al-mar'ata an tasjuda zawjiha li'izami haqqihi 'alayha aw min 'izami haqqihi 'alayha. Yace da zan yi ma wani umarni da ya ma wani sujjada, mun san nauyin haƙƙin da sujjada take da shi, ka sa goshi a ƙasa domin girmamawa, domin ba da matsayi. Allah Maɗaukakin Sarki kaɗai ake yi mawa sujjada, shi kaɗai tilo. To amma manzo Allah sai mana misali da shi don mu gane girman haƙƙin da mace take da shi na ta yi mawa mijinta biyayya. Ya ce da zan yi ma wani umarni da ya ma wani sujjada, to da na yi ma wa mace umarni da ta yi ma wa mijinta sujjada saboda girman haƙƙin shi da yake a kanta. Kun ji wannan? Sannan a ɗaya ɓangaren manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, ta azumci azumin watan Ramadana, ta kiyaye kanta bata faɗa alfasha ba, sannan ta yi ma wa mijinta ɗa'ar aure, za a ce da ita ranar gobe kiyama, shiga daga ƙofofin aljanna wadda kika zaɓa. Wannan ya nuna mana muhimmancin da ɗa'a take da shi a cikin zamantakewar aure, cikin haƙƙoƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora wa mace na ta sauke akan mijinta. Menene ƙa'idar wannan ɗa'a? Shine ta yi abin da ko ya mata umarni da abin da yake ba saɓon Allah bane ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Babu ɗa'a Ga abin halitta cikin abin da mahalicci ya hana. Da haka idan Allah ya ce ki yi, to sunan shi ki yi. Ko mijinki ya ce bari, ba za ki bar wannan abin ba, za ki abin da Allah ya ce ki. In Allah ya ce ki bari, to za ki bar wannan abin. Ko da mijinki ya ce ki wannan abin, ba za ki ba, da mu wannan ba huruminsa ba ne. Shi ma karan kansa ya samu wannan da'a ne saboda umarnin wa? Umarnin Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka ba za ki ƙetare umarnin Allah ba saboda nasa, a'a, za ki bi shi ne gwargwadon abin da ya miki umarni da shi na bin Allah, kuma za ki ƙi gwargwadon abin da ya hana ki na abin da yake ya yi daidai da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, ko in ce shari'a ta zo da hani a kansa. Yau idan aka wayi gari aka ce mace mijinta ya mata umarni da abin da yake ya saba wa Allah, to ba ana nufin ta yi faɗa da shi ba, fito na fito, ba ana nufin ta yaƙi da shi ba, ana nufin ta ce ni ba zan yi ba, ba ana nufin ta ce kai jahili ba ne ba, ka sa ni zan yi abin da Allah baya so, ba haka ba ne ba. Ana so mace ta yi amfani da bi a sannu da dabara da wayar da kai. Ta iya yiwuwa bai sani ba, ta iya yiwuwa ko ya sani yana da ƙarancin fahimta a kai, ta iya yiwuwa ko ya fahimta shedan ya rinjaye shi ne ta wannan fuskar. To ke kar ya zamanto kai tsaye ki tunkari tashin hankali da abin. A'a, kin yin wannan abin zai biyo bin a sannu sannu da yin mataki. Ke yana cikin ibadar da zaki. Idan abin ya kai tara ne ya ƙure, to kuma shine yanzu a nan gurin kuma za a shata layi a tsakiya: nan abin da Allah ya hana ne, to ba zan yi ba; nan kuma abin da kai kake so ne, to shi kuma ba zan aikata ba saboda Allah baya so. Da haka dai mu fahimci haƙƙin ɗa'a da miji da shi yake da shi akan mace. Haƙƙi na biyu shine ya zamanto cewa mace ta kiyaye gidan mijinta da sirrin gidan mijinta. Ke a bar amincewa ce akan wannan gida. Miji yana da haƙƙi ki kula mai da gidansa. Miji yana da haƙƙin cewa wannan gida ya samu aminci saboda zamanki a cikin wannan gidan, ta fuskar mutanen da suke cikin gidan, ta fuskar dukiyar da aka bari a cikin wannan gidan, ya samu wannan aminci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin sifofin mace ta ƙwarai na cewa idan mijinta ya ba da baya, idanunsa ba sa kanta, hafizathu fi nafsiha wa malihi, za ta kiyaye haƙoƙin mijinta ko za ta kiyaye mijinta a kankin karan kanta da dukiyarsa. Sai malamai suka ce a nan za mu fahimci ita karan kantan ashe mallakin wace ce? A ƙarƙashin mijin nan nata take. Da haka kamar mijinta sanda ya tafi ya bar gida, ita karan kanta ya bata amanar kanta da kanta ne. Ta kare kanta, ba za ta yi abin da yake zai cutar da ita ko zai zubar da mutuncin mijinta ba ta hanyar ita a ganta a cikin wannan abin. Da haka ba za ta aikata alfasha ba. Kafin ma mu je alfasha, ba za ta aikata abubuwan da suke kaiwa zuwa ga alfasha ba. Ba za ta yi shiga da ta bayyana tsiraicinta ba. Ba za ta yi maganganun da za su iya buɗe ƙofar fitina tsakaninta da wani mijin ba. Ba za ta yi wasu mu'amalolin wanda Allah da manzansa ba sa so ba. Ba za ta fitar da tsiraicinta ba, ballantana wata fitina ta iya biyowa baya. Kai, ba ma wannan ba, duk abin da ta sani cewa idan da mijinta yana nan ba za ta yi wannan abin ba saboda ba mai kyau ba ne ba, baya son wannan abin, kuma wannan abin bai ci karo da abin da Allah ya hana ba, to ba za ta yi ba. Duk abin da ta san in yana nan wannan abin farin ciki ne a gare shi, wannan abin in ya ji na yi zai ji daɗi, ko zan yi a gaban shi ba tare da ina jin cewa na yi laifi ba, to shi ne abin da za ta yi, matuƙar wannan abin ya dace da abin da yake na addini, ba taka ka'idar addini ba. Haka mu fahimci wannan amanar da girmanta. Sannan ta fuskar abin da ya shafi dukiya, mu kiyaye dukiyoyin mazajenmu lokacin da ya zamanto ba su nan. Gidan nan dukiyarsa ce, ko da kuwa haya ya kama, ai a ƙarƙashin abin da ya bayar ake zaune a gidan, ko abincin da zai kawo cikin gidan nan ya ajiye dukiyarsa ce, ko da kuwa baya nan a cikin gida ya kawo wannan kayan abincin ya aje. Kayan alatu na gida wanda ya samar muku ko ya sanya muku a cikin gida wanda kuke jin daɗin rayuwa da shi da ke da 'ya'yansa, yana da haƙƙi ki kiyaye wannan abin, karki almubazzaranci, karki tozartar da wannan abin. Shi yasa kullum ina gaya wa mata, miji ya kawo miki kayan abinci da kayan masarufin rayuwa, ki ga zaki yanda kika ga dama dan idansa baya gani, wallahi yana da haƙƙi a kanki. Manzo Allah da sahabbai suka tambaye shi, ya ce zaka afdalu amwalina, wannan shine mafi falalar dukiyar mu da muke da ita, abin da ka kawo cikin gidanka ka ajiye, ki riƙe mai amana, kar ki bar yara suna yin abubuwa babu kintsi babu tattali a ciki kawai saboda kina ganin Allah ya hore mishi, ya kawo ya ajiye miki. Abinci a ci a zuzzubar a ko'ina, baki da damuwa. Asali ma dafa abincin ke baki san ki dafa abinci abin da zai ishi iyalanki su su kaɗai daidai gwargwadon abin da za ku ci ba. Sai kin ƙara. In kika ƙara kuma ba za a ci ba, a bar shi watakila ya lalace, sai kuma a zo a kwakwafe shi a shara ko kuma a ɗauka a ba wa almajiri kyautar dole. Saboda ba wanda zai iya ci a gida, sannan sai a nemi almajiri a bashi, ba a bashi watakila ma tun da kyan shi da karamar shi ba. Miji yana da haƙƙi akan wannan. Sanda ya kawo muku kayan buƙatun rayuwa, muƙaddara za a kawo sabulun wanka da oman wanki da sauran abubuwa na gudanar da tsafta. Wata kawai bata damu ba, yara za su yi wanke-wanke, za su wanke kaya duk yanda suka antaya, duk yanda suka iba, duk ba matsala, kawai saboda an kawo an ajiye kuma amana ce aka baki. Wata daidai da sabulun wanka bata san yadda za ta yi amfani da shi da killacewa ba, yara in suka yi su bar shi a cikin soso ko a bar shi a gurin ruwa ya ta narkewa, in an zo haka za a zubar da shi, babu kintsi babu tattali. Kina ganin kamar ba komai, wallahi haƙƙi ne tun da ya siyo ya kawo, kuma Allah zai tambaye ki akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mu masu kiwo ne kuma za a tambaye mu akan abin kiwon da aka bamu. Sai ya ce mace mai kiwo ce a gidan mijinta kuma za a tambaye ta akan wannan abin kiwo da aka bata. Kawai ta ce ni kaɗai za a tambaya, shi ma za a tambaye shi. An ce war rajulu ra'in, miji ko namiji mai kiwo ne kuma za a tambaye shi. To idan shi ya sauke nashi, ya je ya nemo ya sauke wannan haƙoƙin da muka faɗa duka ɗazu, ya kawo, ke kuma naki haƙƙin shine ki kula da wannan, ki riƙe amanar wannan haƙoƙi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora miki a kai. Wannan ta fuskar amana kenan, ta abin da ya shafi abin da yake na kuɗi ko na wani abu makamancin haka. Akwai wata amanar wadda ita ce kiyaye sirri. Gidan aure yana buƙatar sirri. Gidan aure yana buƙatar ki ba shi ganuwa wadda ba kowa bane ba daga waje zai hango mai gidan nan yake ciki. Gidan ki ya zamo akwai aminci. Mijinki in yayi magana da ke ya san da ke yayi magana. Ba in ya baki labari kanwarki ta zo kin ji, yayarki ta zo kin ji, cikin abin da ba a da lalura kuma abu ne da yake buƙatar sirri. Na san akwai hirar mu ta mata ta yau da gobe. Akwai abubuwan da kina buƙatar a baki shawara, amma akwai abubuwan da faɗarsa babu alkhairi a ciki. Bayyanar da su kamar tona asirin miji ne cikin abin da wani ba zai amfanar miki da komai ba. Akwai nau'in abubuwan da in kika fitar da su mutuncin shi zai zube, ƙimar shi za ta ragu, ko da kuwa a gurin naki ne ko makusantanki, ballantana kuma a ce ya zamo abin bada labari. Da haka miji yana da haƙƙin ki kiyaye mai sirri, musamman abin da ya shafi sirri na mu'amalar auratayya ko mu'amala ta aure tsakaninki da shi. Wannan kan da ke da shi duka kuna da haƙƙi akan junanku game da wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya kausasa lafazi akan masu ɗabi'ar fallasa mu'amalar auratayya. Ya ce mafiya sharrin mutane a ranar gobe kiyama shine mutum da zai zakke wa iyalinsa a cikin sirri, amma ya fito waje yana bayyanawa yana cewa ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Sannan a ɓangaren mata shi ma ya faɗi haka. Sai malamai suka ce ashe wannan mummunar ɗabi'a ce da ya kamata a ji tsoronsa, a ji tsoron aikata ta. Mu mata mu muka fi magana, mu muka fi bada labari, mu muka fi son faɗar abin da za mu burge a ce mu mun yi fice. Wata tana so ta bada labari ne saboda a fahimci ita ta musamman ce, ko tana da matsayi a gurin miji, ko miji yana son ta ko kaza. To mu kiyaye kar mu faɗa cikin aikin rashin kiyaye sirri. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Nagartattun mata Allah yake faɗan ɗabi'unsu da halayensu. Ciki sai ya ce hafizatun lil ghaibi, masu kiyaye sirri cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya sirranta ko ya alkinta shi. Ke ma ki zamanto mai wannan ɗabi'ar domin ki samu dalilin kasantuwarki cikin nagartattun mata. Wannan haƙƙi na biyu kenan a tare da juna, ya zamanto cewa mace ta kiyaye gida, ta kiyaye amincin gida, ta ba wa gida kariya, sannan kuma ta riƙe sirrin wannan gida ɗin. Ya zamanto duk abin da za ta faɗa, to ta faɗa abin da ya kamata, abin da ba zai cutar ba, abin da ba sunan shi tonan asiri ko zubar da mutunci ba. A'a, duk abin da za ta faɗa ya zamanto akwai fa'ida, akwai dalili gurin yin sa, ba yin ta ci barkatai ko ba da labari kawai don a cike rarar lokaci, don kawai a yi hira ko don burgewa ko don neman suna ko don a ce tana cikin farin ciki ba, duk ba don wannan ba. In za ta yi magana, ta yi magana da dalili da hujja cewa na yi maganan nan ne ko don neman shawara. Shari'a bata hana ki neman shawara ba. In kina cikin wata matsala, kina cikin wata damuwa, to za ki iya yin neman shawara. Shi sa ma sai Allah ya ba ma wa manzansa dama da ya yi shawara da sahabbansa, wa shawirhum fil amr. Ka nemi shawararsu akan al'amari. Bayan wannan ma ya ce wa amruhum shura bainahum, su muminai al'amarinsu Shawartawa suke a junansu. To amma wa zaki nema shawara? Akan me zaki nemi shawara? Yaushe zaki nemi shawara? Su ne abubuwan da ya kamata ya zamanto mace mai hankali tana lura da su. Ba kowai don wannan tana ƙawarki zaki nemi shawara a gurinta ba. A'a, duk wanda zaki nemi shawara ya zamanto cewa kin yadda da hankalinta, mace ce mai hankali, ta san me ya kamata. Mace ce mai gogewa, mai wayewa ta rayuwa, tana da basira, tana da fahimta, tana da darasi da za ta iya baki saboda abin da ta yi biyo cikinsa a rayuwa, experience ɗin da ta samu. Sannan ta zamanto amintacciya ce wadda in kin gaya mata ba za ta fallasa ki ba, ba za ta fita ta yayata ki tana cewa da can da can da can da can ta faɗa ba, sai ya zamanto an rusa wannan makasudin na neman shawara ɗin. Sannan kuma ya zamanto cewa wannan mai ƙaunar ki ce, gwargwadon abin da ya bayyana a gare ki, kin gane wannan tana son ki, kin gane wannan za ta nuface ki da alkhairi, in kin gaya mata za ta ɗora ki akan abin da yake na alkhairi, ba abin da yake na sharri ba. Haƙƙi na uku cikin haƙƙoƙin da mace ya rataya a kanta lallai ta sauke wa mijinta, akwai neman izininsa lokacin da ya zamanto za ta fita daga gida. Ba a baki dama ki fita sanda kika ga dama, lokacin da kika ga dama, zuwa inda kika ga dama ba. A'a, sai kin nemi izinin miji lokacin da za ki fita daga gida. Idan ya ce eh, sai a je. In ya ce a'a, sai ta muzurai a yi magana ki ce ke dan me ba a yi miki daidai ba, ke me isa? A'a, in an sa miki ka'idar lokaci, ki yi ƙoƙari ki je wannan abin. Sannan in an baki dama an ce ki fita can zaki, to kar ki haɗa da can da can da can da can da wannan visa ɗin guda ɗaya. A'a, ki zamanto mace mai amincin da in an ce mata ga inda za ta, mijinta ko gaya mai aka yi aka ce ina wance, zai ce tana guri kaza, saboda ya san iya nan ya bata izini, kuma ya san bata shallakewa. Akwai matan da suna da ɗabi'ar in sun fita unguwa za su tambayi ɗaya sai sun ƙara da me ake cewa wannan buy one and get one free ɗin ko? To nan ba free ba ne. In kin sayi ɗaya to ɗaya kika saya, in kin sayi biyu biyu kika saya, in kin tambayi gida ɗaya to gida ɗaya za ki, unguwa ɗaya unguwa ɗaya. Ba ki tambayi ɗaya ki tafi sai kin ɗora waɗansu akai ba, kina ganin ai tun da fitowa daga gida aka ce. A'a, har inda za ki je lallai ya zamanto miji kin nemi izininsa. Kuma mu sani wannan ba wai yana nuna cewa in kuna da fahimta ke da mijinki ya baki dama, wasu matan za ki ga yau da gobe da nutsuwarsu da mazan suke gani, ko kuma yanda mazajen suke kyautata musu zato, za su ce in abu ya kama a guri kaza da guri kaza za ki iya zuwa, ko kuma in ya baki kin fita wani abun ya kama za a biya wuri kaza a je. To ba ina rushe wannan ba ne ba, ya danganta da yadda kuka yi ittifaki tsakaninki da mijinki ko ɗabi'ar zamantakewar ku yau da gobe ta samar. Amma dai al'asulu shine sai kin samu wannan izini din kafin ki aikata wannan abin. Da haka ba za ki fita daga gida ba sai da izininsa, sai da saninsa. Haƙƙi na huɗu shine abin da ya shafi kiyaye haƙƙi na shimfiɗar aure. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kausasa lafazi ƙwarai akan macen da mijinta ya zo mata da buƙata ta abin shafi auratayya, ba siɗi ba saɗa, ba rashin lafiya, ba adamul istita'a, amma ta ƙi, lallai tana cikin laifi mai girman gaske, domin manzo Allah ya ce mala'iku rahama za su kwana suna tsine mata, ko mala'iku za su kwana suna tsine mata. Da haka kun ga ashe laifi ne babba, hakki ne mai girman gaske da ya kamata mata lallai mu gaya wa kanmu gaskiya kuma mu yi ƙoƙarin kamantawa. Ina dai ta nanatewa, ibada ake yi kuma bautar Allah ake yi. Da haka sanda kike yin wannan abun kika ɗauke shi a matsayin ibada, to tari zai iya zamantowa ba da ra'ayi ba, ba da watakila nishaɗin yinsa ba da sauran wasu abubuwa, to amma dai yabqa cewa ibadar Allah kike yi, kuma Allah madaukakin sarki zai tambaye ki akan wannan haƙƙi ɗin. Don haka sai ki ƙoƙarin ki kamanta. Kuma kamar yadda nake ta faɗa, miji da mata duk suna da damar da za su taimaki junansu gurin sauke waɗannan haƙƙoƙi da sashin su yake da shi akan sashi, ta hanyar kyautata mu'amala, ta hanyar yin abin da ka san ɗan uwanka zai ji daɗi ya sauke shi ma abin da yake na ɓangarensa. Amma in baka yi naka ba kuma kana so kai ai maka naka 100%, ba za a ji daɗin yi ba. Na'am, ko da an yi ana da laifi a gurin Allah maɗaukakin sarki, to amma fa mu sani cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaki juna, ku cicciɓi juna, ku tallafa wa juna akan abin da yake neman yardar Allah ne, akan abin da yake da'a ga Allah maɗaukakin sarki ne. Sanda kuke zaman aure kuna da damar da za ku yi abin da junanku zai samu ƙwarin gwiwar sauke haƙƙin ɗayan ɓangaren da yake kansa, saboda abin da mutum shi ma ya ƙoƙarin kamantawa a ɓangarensa. Da haka wannan haƙƙi yana kanki A matsayinki na mace, lallai ki sauke haƙƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora miki na abin da ya shafi kiyaye haƙƙin shimfiɗa da Allah ya ba ma wa miji wannan dama. Shi kuma muna da haƙƙi da ku yi wannan, kuna da haƙƙi ku girmama juna, ku mutunta juna, ku daraja juna. Wannan haƙƙi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a tsakaninku duka ku biyu ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutunta iyalansa, ya ga ƙimarsu, ya ga darajarsu. Shi sa in kika ga wani yana cewa yanzu a ci mutuncin mace, a tozarta mace, kai da Allah ƙyale su, su matan nan kaza, sai ka ce Allah sarki, bai fahimci addini ba. Wani har alfahari yake yi da jin cewa shi yana kira ne akan a tozarta mace ko a wulaƙanta ta ko a ƙasƙantar da ita ko a maida ita ba komai ba, ko da bai ambaci abin da yake yi da wannan sunan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce mafi alkhairin ku shine mafi alkhairin ku ga iyalansa. Wani ya zo ya ce maka wai in ka tozarta mace ne zaka ji daɗin zama da ita, ba haka ba ne ba. Manzo Allah ne ya siffanta kansa da cewa shine mafi alkhairin mazaje ga iyalansu. Manzo Allah ne ya nuna cewa dinarin da ka ɗauka kai amfani da shi gurin kyautata amalance su da bin al'amari a saffa saffa. Manzo Allah har a huɗubar bankwana, kai har yana shimfiɗarsa ta mutuwa wanda a kanta ne jinyar da aka cikinta ne ya wafati, bai gushe ba face yana yin wasici akan mata. Usikum bin nisa'i khaira, ina muku wasici ga mata, ina muku wasici akan sha'anin mata da ku mu'amalance su da alkhairi, ku zauna da su da alkhairi. Da haka wannan ya nuna irin dama da kulawa da tausayawar da addinin Musulunci ya yi wa mata saboda raunin da suke da shi, saboda abin da suke da shi na buƙatar tausayi da jin ƙai a ɗabi'arsu ya fi abin da namiji yake buƙata. Wannan ba yana nuna namiji baya buƙatar a ji tausayinsa ba, ba yana nuna namiji a ci zarafinsa ko a matsananta mai ko a zalunce shi a cikin zamantakewa. Wance kawar Khadija ce. Wani cikin sahabbai yake cewa wata rana yana manzo Allah yana tafe a cikin garin Madina, sai ya ga wata dattijuwa ta tsayar da shi suna magana. Manzo Allah ya tsaya yana magana da ita. Manzo Allah ya gaya musu cewa wannan kawar na Khadija ce. Ashe kun ga ya mutunta iyalansa da har wasu suka ci alfarmarsu. Ya ga darajar iyalansa da har wasu suka ci alfarmar wannan daraja din. Cikin matan shi akwai wadda kabilar ta ma ta samu afuwa, ta samu ɗagin ƙafa akan wasu abubuwa saboda yanda ita ɗin nan ta zamanto matar manzo sallallahu alaihi wasallama ne, saboda surukuta yasa suka ci wannan alfarma. Wannan ya nuna yadda manzo Allah yake ganin mutuncin mata, yake darajta su, yake tausaya musu a cikin zamantakewa. In an ce ka ga mutuncin mace, ba ana nufin ka rissuna mata kai ƙasa ba sai abin da ta ce. Wannan ɗabi'ar ku ba ta ɗauka ban an ga irin wannan ba abin da ya dace da daidai ba ne ba. Abin da ya dace shine kai ne jagora, amma a cikin jagorancin ka a ga tausayi, a ga jin kai. Abin da ya dace da ɗabi'a ku shine ke ce a ƙasa. A cikin mu'amalar ku a ga tausayawa, akwai girmamawa, akwai mutuntawa, akwai jin cewa wannan yana gaba da ni, shine jagora na, shine wanda yake zai zamanto duk inda zan sa kafa ko duk abin da zan yi shi yake da ta cewa a kaina. Wannan yan uwa kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan da suka shafi ɓangarori na abin da ya shafi haƙƙi na zamantakewar aure, wanda kusan na yi iya bakin ƙoƙari abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa na halarto na abin da yake na haƙƙi na wajibi na sanya mana shi. Amma haƙƙi ko in ce gamamman lafazi na abin da ya shafi kyautayi, babunsa mai faɗi ne, yana zamantowa ne ya samu gwargwadon ɗabi'ar ma'aurata, gwargwadon inda suke zaune, society ɗin da rayuwarsu a wannan gurin, gwargwadon abin da kowa yake so game da ɗan uwansa. Kamar yadda na faɗa tun farko, abin da yawa wane daidai ba lallai ne shi zai yi wa wane ko ya faranta mishi ba. Babin kyautayi yana da faɗi. Abin da ake so a babin kyautayi shine duk abin da za ka yi domin kyautata wa abokin zamantakewar aure, to kar ka yi abin da yake ya saba wa doka da ƙa'ida ta addini. Duk abin da za ka yi ya zamanto ka fara auna shi akan me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce. Idan shari'a ta baki dama, to sai ki aikata wannan abin, kuma ki sa hankalinki da tunaninki ki gane me abin da yake zai faranta wa mijinki rai, me abin da zai sanya shi ya samu nishaɗi da nutsuwa a zamantakewar shi da ke, me abin da zai sa shi ya ƙaunace ki ko ya ƙara ƙaunar ki, to sai ki aikata wannan abin in bai saba wa addini ba, kamar yadda shi ma a ɓangaren shi ake sa ran kuma ake buƙatar ya yi haka ɗin. Banda wannan, to ina ganin cewa gwargwadon hali insha Allahu ta'ala ɗan wannan abin da na faɗa ya tunatar da mu haƙoƙin da muke da shi akan mazaje da kuma haƙoƙin da mazaje suke da shi a kawunanmu, wanda muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki Ya ba mu ikon sauke haƙoƙin auratayya da ya ɗora mana, ya kuma azurta mu da zamantakewar aure wadda take cike da sukuni da ƙauna da tausayi da jin ƙai a tsakaninmu da mazajenmu, ya kuma azurta mu da zamantakewa da iyalanmu wadda take cikin kwanciyar hankali da zuriya ta ƙwarai da 'ya'ya na ƙwarai wanda Manzo sallallahu alaihi wasallama zai alfahari da su a ranar gobe kiyama. Zan dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Fatanmu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a wanda muka tunatar da junanmu, ya kuma sa mu amfana da shi, ya kuma ba mu dacewa ga aikata daidai, ya sanya mana a mizaninmu na hasanat. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.